Assalamu alaikum wa rahmatullah. A kamar yadda aka sanar cewa yau bayan sallar la'asar, kamar yadda muka saba, duk lokacin da aka samu wani dalili na biki na ɗaya daga cikin ɗalibai, to akan gabatar da nasiha ga ɗaliban makaranta. To yau sai ya zamana cewa banda ɗaliban kuma hada ma malami. Kun ga ɗoriya akan ɗalibai kenan. To wannan dalilin yasa muka gayyato malam domin ya zama nasiha ta gama duka ɗalibai da ma malamai baki ɗaya. To kuma kamar yadda muke gani, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi malam zuwa. Da haka muna fatan ɗalibai da suke nan su zama cikin natsuwa. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, duk lokacin da aka gabatar da nasiha, to daga ƙarshe ana barin wani lokaci ko hili na tambayoyi ga ɗalibai cikin abin da aka yi nasiha. Babu laihi, amma tambayoyi masu amfani. Idan aka rubuta tambaya wadda ba ta da amfani, ba ma za ki ji mun karanta ta ba. Da haka a yi tambaya mai amfani wadda ake tunanin cewa mai tambaya ya yi ne don ya fahimci wani abin da bai gane ba. Idan kika yi tambaya mara amfani, to ba ma za ki ji amsar ba, ba mu ma karanta ta. Da haka muna fatan a yi tambayoyi in akwai su, tambayoyi masu amfani wanda za su amfanas. Sannan kuma muna fatan, duk da na san wasu ba su zo ba, amma dai a zama cikin natsuwa da Allah, kada a yi ta ɗumi, don duk da akwai wannan sautin na magana, to kuma zai zama in har aka yi ɗumi, to wani zai kasance ba zai fahimci abin da ake cewa ba. Da haka muna fatan da Allah a zama cikin natsuwa, a yi shiru, a saurari abin da malam zai faɗi a cikin wannan nasiha da ta ƙumshi wato ɗalibai waɗanda muke ban kwana da su zuwa gidajen mazajensu, da kuma malami wanda shi ma yana daga cikin waɗanda za a yi ɗaurin aurensu a ranar Asabar, shine Malam Hafiz Zubairu, insha Allahu ta'ala. To muna addu'a ga waɗannan amare da kuma ango, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin auratayyarsu. To ina ganin tun da lokaci ya yi, za mu ba malam abin magana domin ya ci gaba. Allah shiga ta malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina ƙara jaddada godiyata ga Allah Subhanahu wata'ala, wanda cikin ikonsa da rahamarsa da falalarsa ya ƙaddara muka haɗu a wannan makaranta mai albarka a daidai wannan lokaci, a wannan yammaci na Laraba, 10 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya zo daidai da 24 ga watan uku, shekara ta 2021 a kalandar Turawa, ko mu ce kalandar Kiristoci. Kamar yadda malam ya yi bayani, mun haɗu a nan ne don mai majunanmu nasiha, mai majunanmu wa'azi, munasaba ta dacewa da auren waɗansu daga cikin ɗalibai da kuma ɗaya daga cikin malamai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a aurensu. Alkhairin da ke ciki Allah ta'ala ya haɗa su da shi, sharri in akwai Allah ta'ala ya nesanta mai su. Allah ya ba su zuriya ɗayi ba, zuriyar da musulunci da musulmai za su yi alfahari da ita. Yadda Allah ya nuna mana nasu lafiya, Allah ya nuna mana na waɗanda ke bayan su lafiya su ma. Dukkaninku Allah subhanahu wata'ala ya ba ku mazaje na ƙwarai, maza kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba su mata na ƙwarai. Kafin na ci gaba, malam ya ja hankalinmu cewa shi wurin wa'azi ba wuri ne na magana ba ko surutu, wuri ne wanda ake buƙatar natsuwa, ka aje komai, ba magana, ba karatu, ba taɓo na kusa da kai, ba kallon wani, ka ba da tunaninka da hankalinka ga baki ɗaya ga wa'azin da ake. Wannan ita ce ƙa'ida ko sunna ta zama a majalisin ilimi. Wani sahabi yake cewa su sahabbai sun kasance idan manzan Allah yana musu bayani, za ka ga sun yi shiru sun natsu. Ya ce ka kalle su za ka ga kamar an ɗora tsuntsu bisa kansu, an ce kuma tsuntsun nan ba a son ya tashi. Amma mu ne ana wa'azi ina surutu, ana wa'azi ina magana da na kusa da ni, ana wa'azi ina yanke akaifa ko kumba, ana wa'azi ina wasa. To wannan duk bai dace da wajen wa'azi ba. Allah ya tsare mu. Tunda haɗuwa ce ta aure, mun haɗu ne saboda waɗansu ne za su yi aure. Allah ya mana dace, mu ba mu ce a zo a yi fati ba, a haɗu maza da mata a sa kiɗi a yi rawa. Mu ba mu ce a zo a yi ƙauyawa fati ba. Mu ba mu ce a zo a yi cocktail fati ba. Mu ba mu ce a zo a yi ƙwallo ango da amarya ba. Sai muka ce mu zo mu zauna a yi wa'azi. Jama'a, mun dace ko mu dace ba? Ya kamata mu gode ma Allah? To mu gode ma Allah. Yanzu wasu in aure ya zo, za a zo a ce za a ta ƙauyawa fati. Kun san shigo? Za a ɗauki yara 'yan mata da su 'yan maza ɗin anguna a tafi daji. Idan aka je daji, yaran 'yan mata ba magana hijabi, ko ana sa hijabi? Ba sa hijabi. Wai kowa a ranar zai nuna shi sakare ne, ai ta sakarci da goyon bayan iyaye da yardan iyaye. Mahaifa ko iyayen amarya sun yadda a yi haka, iyayen amarya sun yadda a yi haka. Kowa ya zo da ƙawayen shi da abokan, sai a je a yi wannan shedanar. Sai an gama, sai a zo a ce ana son Allah ya sa albarka a wannan auren. Allah zai sa albarka a wannan auren? Allah ba zai sa albarka ba. Shi ya sanya muna taya su waɗannan amare da Allah ya sa wa'azi za a yi a bikinsu. Allah ya tsare mu, Allah ya shirye da mu. To tunda magana ce ta haɗuwa saboda aure, Wala Allah kila 'yan nasihar da za mu yi ya zamanto tana da alaƙa da aure ɗin. Sannan abu na biyu, nasihar za ta zama kamar munakasha ne, tattaunawa ce. Zan iya tambayar ki ansa, zan iya maki tambaya, zan iya maka tambaya, zan iya tambayar kowa. So don haka kowa ya zauna cikin natsuwa, akwai tambayoyi, akwai abin da muke so mu fidda. Yanzu mun ce za a yi aure ne muka haɗu a nan ko? Haka muka ce? To ga tambaya ta farko, in ka sani, in baka sani baka yi shiru, a surutu za ka yi ba. Mun haɗu nan ne saboda albarkacin auren waɗansu da za su. To ina tambayar ku, banda 'yan maza ɗin nan su nake so su ma zan musu tambayar su. Mene ne aure? Wanda ya sani ya daga hannu. A ba surutu da ce ai ba, cewa na yi in wani ya san amsa ya daga hannu, wanda bai sani ba na ce yemi ya shiru, ba ruwan shi. Kada ku bata zama, zaman yana da sharadi. Abinda na ce, in ka sani mi za ka yi, in baka sani ba to na'am, bismillah, bismillah. Aure ibada ne, aure ibada ne. Amsar ba ta yi ba, haka ne, amma amsar ba ta yi ba. Mene ne aure? Ba wannan zauna za mu yi ta jiran ku ba, kawai in ba ku sani ba za mu wuce gaba. To akwai amarya nan ciki? To ina amarya ta daga hannu ganta? Eh? Amarya ce ke? Oh, bayani zaki? To bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. Waɗannan yara ne. A saurara, mun wuce wurin kuku. Assalamu alaikum. Wanda ya sani ya daga hannu, wanda bai sani ba kawai ya shiru. Na'am, ba ya daga hannu, tashi tsaye. To yi bayani. Sallallahu alaihi wasallam. Duk ya mafi waɗannan ƙoƙari. Zauna sai wa kuma. To a saurara, a saurara, bari ba ku wani kissa. To za ka daga hannu ne? To an wuce wannan tambayar. Tambaya ta biyu, tambaya ta biyu, tambaya ta biyu. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci dan adam. Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Yi karatu da sunan Ubangijinka allazi khalaq, wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq. Ya halicci dan adam. Khalaqal insan, ya halicci mutum. To mu tsaya nan. Allah ya halicci mutum. Wane ne mutum na farko Wanda Allah subhanahu wata'ala ya fara halitta a duniya, mutum na farko, wanda shine mutum na farko, mata nake tambaya yanzu, mutum na farko. Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Haka ne? Eh? Jamil. Lokacin da Allah zai halicci annabi Adam, da ƙasa ya halicce shi. Da ƙasa Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi Adam, ya suranta shi da hannuwansa, ya suranta shi, ya yi kai, ya zo ya masa hannuwa, ya yi masa ƙafafuwa, ya yi masa hanci, amma na ƙasa. Bayan an gama wannan sai aka shanya shi, sai da ya bushe, amma ba rai. Bayan ya bushe sai Ubangiji ta'ala ya busa mashi rai, sai ga annabi Adam ya tashi mutum. A hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsawonsa zira'i 60. Idan annabi Adam ya kwanta, misali inda zai kwanta daga nan a ce nan ne kawahuwan shi, to kan shi sai ya taɓa wajen bangoncan. Dogo ne. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai shiga aljanna haka za a maida shi. Wa ke son shiga aljanna? To duk wanda zai shiga aljanna za a mai da tsawonsa da surar jikinsa irin ta annabi Adam alaihi salatu wassalam, da wannan tsawon zira'i 60. Bayan annabi Adam an halicce shi ‘yan maza, sai wane ne na biyun halitta bayan annabi Adam? Na miyu kai wace ce Hawa'u? Yawwa. Bayan halicci annabi Adam sai aka halicciwa? Aka halicciwa? Ita na Hawa'u wace ce wurin annabi Adam? Matar shi ce. Shi annabi Adam mun ce da ƙasa Allah ta'ala ya suranta shi. Da za a halicci Hawa'u, annabi Adam ya kwanta bacci, sai Ubangiji ta'ala ya cire wannan ƙashin. Kun san wannan ƙashin da nan? Eh? Akwai yana da wannan ƙashin ko? Ko akwai wanda bai da shi? Ya sunan shi? To, ƙashin wuya ko? Akwai masu yin, akwai ɗan SS2 na? Ya suna wannan ƙashin da turanci? Yawwa, ashe akwai tura. Wannan collarbone ko? To shi wannan ƙashin na annabi Adam alaihi salatu wassalam shi aka balla, shi aka cire, sai aka yi Hawwa'u matarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ba da wannan labarin a cikin Alƙur'ani, suratun Nisa'i. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga wata rai guda ɗaya. Ku ji, ya ku mutane, kowa ya shiga ciki, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Sai Allah ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Waye ubangijin mutane? Allah. Sai ya ce allazi khalaqakum, wanda shi Allah shi ya halicce ku. Wa ya halicce mu? Allah ya halicce mu. Sai ya ce min nafsin wahida, daga wata rai guda ɗaya. Wace rai ce wannan guda ɗayar? Annabi Adam. Shine mutum na farko. Sai ya ce wa batha minhuma rija'a wani sa'a ko?
Sannan kuma ya zo ya halitta matarsa, ita ce Hawwa'u. Annabi Adam da Hawwa'u suka zama miji da mata, sai suka fara haihuwa. An ce da za su haihu sai suka yi 'yan biyu. Kusan 'yan biyu ko? Ɗaya namiji, ɗaya mace. Da haihuwa ta gaba suka zo, sai suka sake haihuwar namiji da mace. Da haihuwa ta gaba ta zo, sai suka sake haihuwar namiji da mace. Annabi Adam da Hawwa'u, ya suna abin da suka yi? Aure suka yi. Ta hanyar auren nan aka samu 'ya'ya. Muka ce an samu 'yan guda biyu ko? Ɗaya namiji, ɗaya mace. Da yaran nan suka girma suka isa aure su ba, to yanzu ya za a yi musu aure? Su dai babansu ɗaya, mamansu ɗaya. A lokacin da yake ba mutane a duniya sai su kaɗai, to dole su za su auri kansu. Amma tsarin sai aka ce yaro namijin set na farko in zai yi aure, kada ya auri abokiyar haihuwar shi, ya auri yarinyar set na biyu. Kun gane? Namijin set na biyu wa zai aura? Yarinyar set na farko. An ɗan juya abin ko? To su ma aure ne suka yi. To da aka zo, shi yaron set na farko an ce ya auri set na biyu, yaron set na biyu an ce ya auri yarinyar set na farko. Shi yaron nan na biyu sai ce shi bai son yarinyar set na farko, shi yarinyar set ɗin shi yake so. Kuna biye da kuna ganewa? Ya ce ita yake so. Aka yi da shi, ya ce ya shi ita yake so. To ba wannan labarin nake so in baku ba. Abinda nake so in karanta in nuna muku shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam da shi da Hawwa'u aure suka yi. Wannan auren nasu shi ya samar mutanen da ke cikin duniyan nan, hadda ni, hadda ke, hadda kai. Daga wannan auren na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Don haka shi aure a musulunci abu ne wanda ake so, kamar yadda wata ce bautar Allah ne, kamar yadda wani ya ce sunna ce. Aure sunnar Manzan Allah ce, aure sunnar annabawa ce. Ba wai Annabi Muhammad ba, a'a, annabawa gaba ɗaya mafi yawancinsu sun yi aure, sun haihu, 'ya'yansu su ma sun haihu. Ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim yana da ɗa Annabi Ismail, yana da ɗa Annabi Ishaq. Annabi Ishaq nan shi ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub shi ya haifi Annabi Yusuf. Duk ta aure ne suka same su. Don haka addinin musulunci sai ya nuna muhimmancin yin aure. Allah subhanahu wata'ala don ya nuna mana muhimmancin yin aure, da ya tashi yin halitta, duk abin da Allah ya halitta, in ya tashi yin halittar guda biyu yake yi, sai ya namiji sai ya mace. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Duk komi Allah ya ce mun halice shi guda biyu, namiji da mace. Idan ka ce mutum namiji, za ka samu wa mace. In ka ce aljani, me za ka samu? Aljana. In ka ce rago, me za ka samu? Tinkiya. In ka ce ɗan akuya, me za ka samu? Akuya. In ka ce jaka, me za ka samu? In ka ce doki, me za a samu? To so haka Allah subhanahu wata'ala ya halicci komi guda biyu. Aka ce ba ma wai cikin halittu ba masu rai, hatta cikin jamadat, sandararrun abubuwa, su ma bibi ne.
Idan ka ce sama, sai ka ce ina? Ƙasa. Da sama da ƙasa kamar miji da mata ne. Waye miji, waye mata? To na ji, to ya isa, ya isa. To idan ka ce gabas, ina za ka ce? Yamma. In ka ce kudu, ina za ka ce? Arewa. In ka ce ruwa, in ka ce ruwa, wuta. In ka ce duhu, haske. In ka ce ruwa, wuta ko? In ka ce iska?
Sanyi fa.
To alhamdulillah. So kun ga haka Allah ya dinga halitta, komi yana yin biyu. To mu dawo kan ɗan adam. Ya halicci namiji, sai ya halicci mace. Ga tambaya. Mata banda da Allah ya tashi halitta, mun ce ya halicci namiji da mace ko? Kun san hikima? Ba ku san hikima ba? Ba ku san hikima ba? To ni ko ban san ta ba. Kun san hikima? Mene ne hikima? To menene hikimar da ta sanya Allah subhanahu wata'ala da ya tashi halitta ya halicci namiji da mace? Menene hikima? Mata nake tambaya. Jamil. Ɗan maza. To bari hidi ka ji. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi halitta ya halicci namiji, ya halicci mace. Namiji shine wa? Shine miji. Mace fa? Ita ce mata ko? To alhamdulillah. To wannan yan mukaddima ce ne yan gajera. Abinda nake so in muku nasiha a kai shine almar'atu saliha, mace ta ƙwarai. Wannan wa'azin ina nufin sa ne daga su amare, amma ke ma ko ba amarya bace ba, in kika ji zai amfane ki. Kafin in zo wajen maza, su kuma cikin minti 5 in masu nasu. Wadda za ta yi aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Manzon Allah ce duk matar da mijinta ya mutu, a ranar da mijinta ya mutu yana mai yarda da ita, manzon Allah ce wannan matar za ta shiga aljanna. Wannan matar za ta shiga ina? Aljanna. Kenan wannan matar ita ce ake ce ba almar'atu saliha, mace ta ƙwarai, mace ta kirki. A hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan almar'atu saliha, akan wace ce ita. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin cewa ita mace ta ƙwarai ita ce matar da to ga yadda ake yi a zama almar'atu saliha.
Allah sa ku duka zama almar'atu saliha. Amma yadda ake yi mataki-mataki ne. Mataki na farko, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cewa dalilin da ya sanya ake auren mace, to daga cikinsu akwai dalilai guda huɗu. Maza da ke ga suna yin aure, to akwai dalili. Duk wanda ya ga yayi aure, to akwai dalilin da ya sanya ya auri matar da ya aura. Ita ma matar akwai dalilin da ya sanya ta auri mijin da ta aura. To sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa yake nuna cewa mafi yawancin maza akwai dalilin da ke sanya su yin aure, dalilai ne guda huɗu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa tun kahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li hasabiha wa li diniha wa li jamaliha, fazfar bi dhati din taribat yadaka. Muttafaqun alai. Wannan hadisi ne hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Abu na farko, manzon Allah ya ce limaliha. Wani namijin in ya tashi zai yi aure, sai ya leƙa ya ga gidan su matar da zai aura suna da kuɗi, to sai ya je ce yana neman aure a gidan. Yanzu me ya kai shi neman aure wannan gidan? Kuɗin mutanen gidan. To waɗansu wannan dalilin sai suke yin aure. Waɗansu kuma wali hasabiha, suna yi ne saboda matsayin iyayen matar. Ƙila ɗiyar shugaban ƙasa ce, ƙila ɗiyar gwamna ce, ƙila ɗiyar wani mai kuɗi ce. To sai ya ce shi wannan dalilin shi ya sanya ya je zai aure ta. Wali jamaliha, wani kuma saboda kyau zai je. Wali diniha, wani kuma saboda addini zai je. Sai manzan Allah ya ba da shawara cikin hudun nan wacce za a aura: ɗiyar mai kuɗi ko ɗiyar manyan mutane ko mai kyau ko mai addini. Sai manzan Allah ya ce kai in za ka yi aure, ka aure mai addini. Don haka ita almar'atu saliha na farko mace ce mai addini, ba ta wasa da sallah, tana kulawa da sallah, ba ta fita daga gidanta ba hijabi, tana kulawa da hijab, ba ta fita sai da izini. Duk macen da ke ga ko mijin tana nan ko baya nan, za ta ɗauki hijabinta ko ta ɗauki gyalanta ta fita ta je wani wuri, ko da gidan makwabta ta shiga, ba ta cikin mar'atu saliha. Ita almar'atu saliha ka'ida sai ta nemi izini wajen mai gidanta in za ta fita, sai ta nemi izini. Kuma neman izini take yi ba sanarwa ba. Wata matar in za ta fita sanarwa take yi wa mijinta, kila ma sai ta yi wankanta ta shirya, sai ce to mai gida zan je gidan Kande misali. Kaga ba haka ya kamata ba. Ya kamata a ce ta yi? Kamata yi ta ce mai gida ina neman izini, ina so in je gidan wanci. To wannan almar'atu saliha kenan, ma'abociyar addini ce, tana karatun alkur'ani, tana neman ilimi. Don haka duk macen da ke gabata zuwa neman ilimi kuma a gidan mai gidanta bai koya mata, wannan macen ba ta cikin almar'atu saliha. Don haka ina so in jawo hankalin amare Ko da kin tare gidan mijinki, to ɗayan biyu ne: ko dai shi mai gidanki, mijinki, ango kenan, ya zauna yana koya maki addini, ko kuma idan baya da lokaci ko kuma bai da ilimin da zai koya maki, to ya barki ki je makaranta inda za ki ci gaba da karatu. Yanzu kin shiga gidan shi kina da har da izib 20, to so ake kamin shekara 5 kin sauke Alkur'ani a gidan shi din. Amma kar a ce har da ki kuma ta ci gaba da zubewa, bai dace ba. Kin shiga gidansa kin haddace hadisi 100, to so ake ki ci gaba da wannan hardai, bayan shekara ɗaya a ce kin haddace hadisi 100. Amma kar ki yarda abin da kika haddace na hadisi kuma ya ci gaba da zubewa. Almar'atu saliha ba ta wasa da neman ilimi, tana tashi tsaye ta nemi ilimi. Haka almar'atu saliha a matsayinta na mace mai addini tana yin shiga irin ta musulunci, tana yin hijab. Ko da ranar da za a yi bikinta ne, ba za a ganta da gyale ba, za a ganta da hijabi. To wannan almar'atu saliha kenan, ma'abuciya addini. Kuma irin ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a yi aure a aura. Sannan almar'atu saliha tana yi wa mijinta da'a, tana yi wa mijinta da'a, ba ta saba umarninsa. Duk abin da ya ce ta yi, in dai wannan abin bai saba ma dokar Allah ba, to za ta yi masa biyayya. Don haka duk matar da mijinta zai ce karki kaza ta yi, ta saba ma Allah kuma ba ta cikin mar'atu saliha. Duk matar da mijinta zai ce yi kaza ta ƙi da gangan, ta saba ma Allah kuma ba ta cikin almar'atu saliha. Don haka amare, in kun je gidajenku, mazajenku, angunanku, ku ɗauke su da girma, ki ɗauke su manyan mutane, ki ɗauke su mutane wanda kike karramawa, ki zama masu ɗa'a gare su, ki zama masu biyayya gare su. Kar ki yarda a same ki kina yin rashin biyayya, kina yin rashin ladabi ga mai gidanki, sai ki fita daga cikin almar'atu saliha. Almar'atu saliha, manzon Allah ya ce ita ce matar da duk lokacin da mijinta ya kalle ta sai ta birge shi. Sai malamai suka ce abin da ya sanya za ta birge shi saboda na ɗaya, mace ce mai tsafta. Mace ce mai tsafta. A kun san tsafta ko? Mai tsafta shine kulawa da jiki, kulawa da tufafi, kulawa da muhalli. In ka shiga gidan almar'atu saliha, kicin ɗinta za a gan shi tsaf-tsaf, a wanke, a goge. In ka shiga toilet ɗinta za ka gan shi tsaf-tsaf, an wanke, ba da ruwa kaɗai ba, a'a, an samo ma sinadarin wanke kewaye irin su Izal, irin su Dettol, irin su Hypo, da shi ake wankewa. In ka shiga ba za ka ji zauri ba, ba za ka ji wani abu ba. Almar'atu saliha kenan. In ka koma kicin ɗinta haka, in ka shiga falonta tsaf, in ka shiga bedroom lafiya lau, an shirya gado da filo, komi lafiya lau. To wannan ita ce almar'atu saliha. Da aka duk lokacin da sannan ita kayanta za ta wanke su, za ta goge su. Sannan kullum ta yi wanka, ta yi wanki, ta yanke akaifa, ba ta barin akaiwa zaro-zaro. Kullum ta yi ƙunshi, bayan kwana 2 ta yi kitso, ta gyara kanta. Wannan ya ce almar'atu saliha, mace ce mai tsafta, mace ce mai kula da kaya, mace ce mai kula da gidanta. Sannan mace ce wadda ta iya shirya gida. A cikin gida komi yana da wurinsa, yana da muhallinsa. Tsintsiya wadda ake shara akwai wurin da ake aje ta a cikin gida. Takalma in an shigo gida akwai wurin aje su. Abinci akwai wurin aje shi.
Komi nata tsab-tsab. Don haka amarya, ki zama mai tsafta a gidan mijinki, sai ki zama cikin almar'atu saliha. Ku yara, ku zama masu tsafta tun kuna gidajenku. Kar ki zama ƙazama, kar ki zama ƙazama, ki wata 3 ba ki wanka ba. Kar ki zama haka. Kun gane? Amma ki zama mai tsafta a gidanki. Yanzu yau waye wanka uku? Wanka uku. To, wanka ka uku yau? Yau ɗin? To, ya yi kyau. Kuna ganewa? Masha Allah. Bayan wannan, ku tsaya ku ji.
Alhamdulillah.
Almar'atu saliha ta iya abinci, za ta yi ma tuwo, ta iya shinkafa da miya, ta iya alala, duk wani abinci dai wanda ake yi ta san yadda ake, ta koya tun tana gidansu. Ke yarinya, yanzu a gidanku ki dinga kallon yadda mamanki take aiki. In kina kallo, koyo kike yi. Kar ya zamanto baki koyi komai ba, sai an zo an miki aure, mai gida ya zo ya ce yana son ya ci tuwo, ki ce wallahi ban iya tuwo ba. Ko ba haka ba? An ba da labari, an ba da labari, ban san labarin nan gaskiya ne ba gaskiya ba ne ba, amma dai an ba da labarin. In ma dai haɗa shi aka yi, akwai hikima da wani saƙo wanda ake so a karantar a ciki. Ango ne ya yi amarya, kun san abokai suna zuwa ko? Za a zo a ci abinci, a yi addu'a, a sa albarka. Wannan yana da kyau. Sai angon ne ya ce ma amarya, wance, gobe in Allah ya kai mu zan yi baki, za su zo su ga gidanmu su yi mana addu'a. Don Allah ki yi abinci mai kyau mai daɗi, yadda in sun zo za su ci abinci su yaba. To Allah ya kai mu. Da gari ya waye, baki suka zo, ya ce mata a kawo abinci. Sai ta ce wallahi ban yi abinci ba. Ce to yanzu na yi ce maki zan yi bakin, kuma yanzu ba ki abinci ba. Ta ce a'a. To me kika yi? Sai ta ce ta dai kunun tsamiya. To yanzu kunun tsamiya za a ba bakin? Ta ce to a ba su mana, ya za a yi tun da shi aka yi. Ce to shi kenan, ba komai. Ya zo da ya samu abokan shi, ya dai musu bayani, ce da Allah ku yi haƙuri, kaza ba a gama abinci ba. Da ya musu bayani suka yadda, suka gamsu, shi kenan suka yi bankwana suka tafi. Ya wata da kunun tsamiyarta. To da rana ne, da dare ya yi, sai ta ce mai gida, mai za a dafa da dare? Sai ya ce a dafa kunun tsamiya. Kamar wasa, gari ya waye, ta ce mai gida, bi za mu ci da sahi ɗin nan? Ya ce a yi kunun tsamiya. Rana ta zo, mai gida, da daren nan ya za a yi? Ce kunun tsamiya. Dare ya zo, mai gida, mi za a yi? Kunun tsamiya. Gari ya waye, mi za a yi? Kunun tsamiya. Yariya da ta gaji da shan kunun tsamiya sai ta daɗa kayanta, sai ta tafi gida. Da ta tafi gidansu, sai babansu ya buga mashi waya, ya ce kai wane, ya aka yi na ga wanci ta dawo gida? Sai ya ce a barin zo baba. Ya zo ya kwashe labari tun daga farko har ƙarshe ya gaya mashi. Sai baba ya ce to kayi daidai. Ya ce to ni ma nan barin ɗan taimaka ma a ƙara koya mata darasi. Don haka dare na yi, mamata Ta je wajen babansu ta ce, malam mai gida, me za a dafa? Sai shi ma ce a je a yi kunun tsamiya. Yanzu me ya gudo da ita daga gidanta? To ta zo gida ta yasi kunun tsamiya, ba shi kenan ba. A gari ya waye, inna ta je ta sami mai gida ta ce, malam, me za a yi ne gidan nan? Ta ce a je a yi kunun tsamiya. Rana ta yi, me za a yi? Ce kunun tsamiya. To lokacin sai yariya ta gane cewa an samu matsala, kamar an haɗa kai da babanta da mijinta kenan. Kun ga an koya mata darasi. Yanzu gobe in ta koma za ta ƙara yin kunun tsamiya? Kun gane? So ya zamanto kin iya abinci wanda za ki dinga yi wa mijinki. In ba ki abinci ba tun kafin ki tahi, yi ƙoƙari ki iya. Wannan shi ma yana daga cikin siffa ta almar'atu saliha. Sannan almar'atu saliha tana girmama iyayen mijinta. Ke amarya, in kin je gida, gidan su mijinki, ai za ki same shi ma yana da iyaye ko? To iyayen shi su zama kamar iyayenki. Ki dinga girmama su, kina karrama su, kina gaida su kamar yadda kike girmama iyayenki. Domin iyayen shi sun zama iyayenki, iyayenki sun zama iyayen shi. Ana samun waɗansu sau da yawa za ka samu sun je suna ta rigima ko dai da uwan miji, wani lokaci ma a yi rigima da baban mijin. Bai dace ba. In kin je ki girmama su, iyayenki ne. Wani bawan Allah ya yi aure. Lokacin da zai yi auren, sai baban shi ya ce bai son yarinyar da zai aura, amma da ya lallashe shi dai aka samu aka yi auren. Baban ya yadda aka yi auren. To amma baban bai son yarinyar kwata-kwata, kuma gida ɗaya suke. Da yake ita tana da hankali, ba ta biye ma baban ba, ba ta biye mashi ba. In dan in wata ce sai ta biye mai ai ta chapta gidan, su hada da mijin, su hada da baban shi. Kun ga ba za a daidaita ba. Amma da yake tana da hikima, sai ta zauna ta ce, to wannan mutum ne mene mai ya tsane ni, sannan kuma mi zan mashi mu daidaita da shi? Sai ta tsaya ta nazari. In ta abinci, sai ta abincin da yawa yadda za ta samu kwano ko kula, sai ta zuba, sai ta ce a kai wa baban. Sai baban yana zaune ɗaki kawai sai a ce ga abinci in ci wance. Wani lokaci ya tsoki, wani lokaci ya ce a aje abincin ba ruwansa ko kallon shi bai yi. Kai har sai ta kai ga in bayan kwana 2 za ta sanya a shiga ɗakin baban a ɗauko kayan shi na sawa ta wanke. In ta wanke ta goge, sai a je a kai mashi. Sai ya fita kawai, da ya dawo sai ya zo iske kaya an wanke an goge. Sai ya ce wai waye goge kayan nan? Sai a ce wance ce. Kyautatawa ce ko ba kyautatawa ba ce? Haka ta dinga kyautata ma mijin baban nan. Da yana jin haushinta, sai da ya dawo suka daidaita. Wata rana suka yi hada da mijin, ita matai suka yi hada da mijin. Ya zo yana cewa baban, wannan yariyar tare na ni, wallahi baba yau sai na sake ta. Baban ya je ya ɗauko faskare ce kana sakinta. Amma lokacin da ta zo gidan, ya ake da ita? Haushinta ake ji. To haka ake so mace ta kasance mai hikima, mai dabara, ta iya zamantakewa, ta zauna gidan mijinta lafiya lau, ta zauna da danginsa lafiya lau, ta zauna da kowa lafiya lau. To sai ta zaɓi shiga cikin almar'atu saliha. Amma kin je kin kama hada da mutane, to ke ba almar'atu saliha ba ce ba. Muna ganewa? Allah ya samu dace. Abu na ƙarshe wanda zan faɗi game da almar'atu saliha, Abu na ƙarshe, ba ta da kishi, kishin da ya wuce haddin shari'a. Kun san kishi ko? Eh? Waɗansu kishinsu ya zama hauka. Yanzu yau ɗin nan ƙarfe 4:30 na la'asar a Katsina an yi jana'izar wata mata. Ta mutu. Kun san wanda ya kashe ta? Kishiyarta. Kuma kisa irin wanda ko a jahiliya ba a irinsa. Ba gidansu ɗaya ba, kowa da gidanta. Amma uwar gidan ta biyo yarinyar nan, yarinyar duka yau da yin auren kwana 50, har gidan da take ta duddoke ta, ta sanya cikin ɗaki, ta sanya wuta. Wannan mine ne? Kishi ne ko hauka? Eh? Kishi ne ko hauka? To Allah ya sauke. Zan haka ba wai ana cewa kun ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a saurara ga tambaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mata nawa ya aura a duniya? A'a, ko manta da ka'idar da muka sa. In ka sani ka daga hannu, in baka sani ba muka ce kai shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam mata nawa ya aura? 11.
Ke ummi ya za mu tada kin mai da kisan sama. Kina ciko?
Yan maza, manzan Allah mata nawa ya aura? Na huɗu, 14, ta 11, 13. To ya isa. To shi kenan ya isa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata 11 a rayuwarsa. Amma lokacin da ya rasu mace tara ta yi masa takaba, kenan biyu sun riga shi rasuwa. Khadija ta riga manzan Allah rasuwa. Saiwa wadda ta riga shi rasuwa? Eh? Saiwa wace Zainab din? Manzan Allah matan shi Zainab guda nawa ne? Da wace da wace? To abinda nake so ku gane a nan shine gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da matan nan suke, wani lokaci ana ɗan yin kishi amma ba na hauka irin wannan ba. Bari ba ku wani labari. A gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun ce mata nawa ne? 11. Biyu sun riga shi rasuwa. Khadija ita bai ma zauna da ita a Madina ba. A gidan manzan Allah ba ga ɗaki ga ɗaki suke ba, kowa da ɓangarenta, da kicin ɗinta da kewayenta a ɓangarenta. Suna kowa can abin shi yake. Sannan gidan manzan Allah ba wai abinci ake na gandu ba kowa ya zo ya ci, a kowace mace za ta yi abincinta. Illa iyaka dai shi manzan Allah zai ci abincin ɗakin da yake ne. Kun gane? Amma babu laifi ko da yana wannan ɗakin, idan wannan ta riga gaba abinci yana iya zuwa ya ci ko kuma ta aika mashi. Wata rana manzan Allah yana ɗakin Aisha matarsa, sai Hafsat ta riga ta gama abinci. Sai Hafsat ta riga ta gama abinci, sai ta zuba abincin nan a akushi. Kun san akushi? Eh? Ba ku san akushi ba? Da me ake yin akushi? Da icce. Kwanan icce ne, yanzu an daina yin shi, amma da ana yin shi. To sai ta lokacin ba kwano, sai ta zuba abincin a cikin akushi, sai ta kira kuyangarta ta ce je ki kai wa manzan Allah wannan abincin. Sai kuyangarta ta ɗauka ta tafi. Ita Aisha tana ɗakinta, sai ta ga kuyanga ta wuce da abinci za a kai wa manzan Allah, sai kishi ya kamo ta. Sai ta kirawo kuyangarta, sai ta ce bi kuyangar Hafsa ga ta za ta kai wa manzan Allah abinci, ki je ki buge hannunta abincin ya zube.
Sai kuyangar ta bita, bata iske ta ko ina ba sai gaban manzan Allah. Amma a gaban manzan Allah tana zuwa ta sa hannu sai ta bige hannun wannan kuyanga, sai abinci ya zube, akushi ya tsage. An yi kishi ko ba a yi ba? To wannan irin wannan a gidan annabi ana yi. Amma an kama wani an yanka, an kama wani an kona, wannan hauka ne, jahiliya ce. Karki zama mai wannan ɗabi'ar. Kun gane? So akushi ya tsage, to yanzu za a yi shari'a kenan ko? To bari mu ce wajen 'yan maza. Kun ji abin da na hidi? Kun ji abin da na hidi? To yanzu idan aka kawo ma ƙara, kai ne miji, ya za ka yi shari'a? Ya za ka yi hukuncin? To na'am, ga wannan ya daga hannu. A cewa dai in ka sani ka daga hannu. Na'am, wannan yaran.
Ita mai ɗakin ta zubo man.
Waye daga ya daga hannu? Na kama wani ya daga hannu. Na'am, bismillah. Yawwa, to kun ji wannan sai ya shirya su. To bari mu da wajen mata mu ga ku kuma da ku. In ke ce mai gidan, ya zaki shari'a? In kin sani ki daga hannu, in baki sani ba ki shiru. Shi dai can wani ya ce zai sake ta, wani ya ce dukan ta zai yi, wani ya ce shi dai a zo mai abincin shi ya ci kawai. Ba wani ba.
Malam, in ta kama a yi ba
Ya ta sani. Na'am, ki ce mata ne? Eh? To hada su zaki. Abinda manzan Allah ya yi, sai da Aisha ta kawo abincinta. Aisha ta kawo abincinta. Wannan abincin na Hafsat wanda ya zube, manzan Allah ya ce a kwashe shi. Da aka kwashe shi aka ci. Wannan yawan abinci in ya zube ana iya kwashewa a ci in bai yi ƙasa ba. Manzan Allah ya ce idan ka zo cin abinci sai loma tuwonka ta faɗo, ya manzan Allah ya ce ai a ɗauka ayya, ka ɗauka ka kakkaɓe, in ka tabbatar komi ya fita, manzan Allah ya ce ka ci. In kau ta yi dameji, ta yi ƙasa da yawa, to sai a zidda ta. An gane? To aka gyara wannan abincin sai aka ci. Da Aisha ta kawo nata aka ci abincin, sai manzan Allah ya ce to akushin Aisha a kai ma Hafsa shi, na Hafsa wanda ya tsage a kai ma Aisha. An yi adalci ko bai adalci ba? To wannan shine adalcin musulunci. Don haka ita almar'atu saliha ba ta da irin wannan kishin. Duk irin matan nan da kuke ji a rediyo, wata ta kashe kishiyarta, wata fa saboda kishi da ta kama 'ya'yan kishiye sai ta jiha rijiya. Ita kuma kishiyar da ta zo ta ce an jiwa mata ɗa rijiya, ita ba sai ta kamo ɗan kishiye sai ta jiha rijiya. Duk 'ya'yan waye suka jiha rijiya? 'Ya'yan mijinsu, kuma duk 'ya'yansu ne. Amma saboda kishi sun haukace suna jefa 'ya'yan cikin rijiya. Karki zama haka. An gane? Wata saboda kishi ta kama ɗan kishiyarta ta kashe. To shi mai laifin shi? To duk irin wannan zafin kishin babu.
Na farko yake cewa ko take cewa, assalamu alaikum rahmatullah, Allah mai da malam gida lafiya. Allah shiga ta malam, wai akwai Kayan da bai kamata budurwa ta sa ba saboda sun matse ta ko da tana a gidan su ne?
A'a, idan su dai kaya wanda suka matse jikin mace, to ba a son ta sanya su ta fito waje daga cikin gidansu. Idan cikin gidansu ne tana iya sanyawa. Idan cikin gidanta ne tana da miji tana iya sanyawa. Amma a cikin gidan nasu idan wani namiji zai shigo wanda ba muharraminta ba ne ba, to sai ta sanya hijabi.
A bar raba wannan abu.
Ko a gidan mijinta ne, idan wani mutum zai shigo wanda ba muharraminta ba, to sai ta sanya hijabi. Amma babu laifi idan ta sanya irin waɗannan kaya a cikin gidansu ko a cikin gidanta. Inda yake zama laifi ko ba daidai ba shine ta sanya kayan da suka matsa jikinta kuma ta fito waje mutane suna ganin ta haka. Wannan bai dace ba kuma ya saba ma shari'ar musulunci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abu Huraira yake cewa sinfani min ahalin nar lam arahuma nisa'un kasiyatun ariyatun.
Anstu, anstu.
Manzan Allah yake cewa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa
A ba da ba.
Manzan Allah yake cewa sinfin mata ko nau'in mata ko kuma nau'in mutane kala biyu, manzan Allah ce ba sa shiga aljanna. Sannan manzan Allah ya ce lam arahuma, ni ban riski irin ban ga waɗannan mutanen, ma'ana ban yi zamani tare da su ba. To cikin waɗannan mutanen manzan Allah ya ce akwai waɗansu mata wanda sun sanya kaya amma kamar ban sanya kaya ba. Nisa'un kasiyatun ariyatun, sun sanya kaya amma kuma tsirara suke. To sai malamai kamar Ibn Abdulbarr Annumari ya ce abin da manzan Allah yake nufi da wannan maganar shine ko dai ta sanya kayan da suka matse ta, ko kuma ta sanya kayan da suke shara-shara, ko kuma ta sanya kayan da suke guntaye ba su sabka ƙasa ba, a ƙawahuwanta sun fito ko wuyanta ya fito ko hannuwanta a waje. Da haka duk lokacin da mace za ta yi shiga ta musulunci sai ta rufe ko'ina a jikinta, ba a san a ga ko'ina a jikinta in banda tafukan hannuwanta da faɗin fuskarta. Allah ya ba mu ikon gyara.
Na'am. Malam, tambaya ta biyu wannan take cewa Allah ya gafarta malam. Ka ce duk matar da mijinta ya rasu alhali yana yarda da ita za ta shiga aljanna. To idan matar ta riga shi mutuwa fa?
Idan matar ta riga shi mutuwa, ita ma in ta mutu yana mai yarda da ita, dakhalat aljanna, ita ma za ta shiga aljanna. Ko ya riga ta ko ta riga shi, in dai yana mai yarda da ita, to insha Allah ta'ala ana sa ran za ta shiga aljanna saboda biyayyar da ta yi mashi da kyautatawa wanda har ya ji daɗi har ya mutu yana mai yarda da ita, ko kuma ita ta mutu shi yana mai yarda da ita. Allah ya sa mu dace.
To tambaya ta ƙarshe insha Allah. Wannan take cewa ko yake cewa malam, kamar yadda yake ana yin HIV test kafin yin aure, to malam shi sikila test yaushe ya kamata a yi shi?
To kamar yadda su masana kiwon lafiya suke cewa idan za a yi test in za a yi aure, to kusan test ɗin da ake yi yana kai guda huɗu ma, don dai kawai muna an fi yin guda biyu. A na farko akwai shi HIV test ɗin ana yin sa, sannan na biyu akwai shi genotype, shine na sikila ɗin, shi ma ana yin sa. Dukkaninsu biyun nan suna da muhimmanci. Shi na HIV ana son a kauce ma auren mutumin da yake yana da HIV ɗin ko kuma matar da ita tana da HIV ɗin, saboda ciwo ne mai haɗari mai saurin kashe mutane. Shi kuma genotype ana son a kauce ma haifuwar yara wanda suke da sikila, saboda ciwon nan na sikila ciwo ne wanda yake yana ba yara wahala ƙwarai da gaske. To shi sanya sai a yi awon dan a tabbatar cewa ba a ruwan da za a iya samun 'ya'ya masu sikila din ba.
Akwai hepatitis test na ciwon anta. Akwai hepatitis test na ciwon anta, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Akwai wani yaro kwanan nan, kamar shekara 2 kenan, da ya aure. Lokacin da zai yi auren nan, sun je sun yi wannan hepatitis test din. To amma a lokacin sai aka samu matsala, shi likitan ya ce case ɗin shi mai sauƙi ne, zai ma iya warkewa. To Allah da ikon shi kuma ba a yi shekara 2 ba da yin auren, ciwon ya taso. Allah subhanahu wata'ala kuma ya sa wannan ciwon ya zama ajalinsa. To inda ma aka samu sauƙi, bai goga ma ita matar ba. To shi ya sanya test ɗin yana da matuƙar muhimmanci a yi su kafin a yi aure ɗin, ba sai an yi aure ba. Idan an yi aure kuma, ai test ɗin ba zai wani amfani ba. Kafin a yi, sai a gwada a gani, shin waɗannan in sun yi aure za su haifi yaro mai sikila ko ba za su haifa? In an ga za su iya haihuwa yaro mai sikila, to a yi ƙoƙari a bar wannan auren, shi ya fi, saboda za a zo a haifi yara a yi ta wahala da su. Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, muna ba da haƙuri ga waɗanda suka rubuto tambayoyinsu ba a amsa ba saboda lokaci. Kuma kun ga akwai waɗanda suke nesa, kamar waɗanda ke Kanya ya kamata sai, kuma akwai waɗanda ke kamar dai su ma ya kamata a ce sun tahi. A taƙaice dai muna godiya ga malam, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi, da ku ɗalibai da kuka samu damar halarta don sauraron abin da malam zai ce. Muna fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan kuma muna addu'a ga amare da kuma ango, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin aurensu, ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya tayyiba. Kuma kamar yadda kuka sani, galibi idan sha'anin hidimar biki ta taso, mukan ba waɗanda ke da alaƙa da bikin hutu na ranar nan. To amma wannan bikin da yake ya shahi malamai da kuma ɗalibai, sai muka ce to ranar Asabar ta zama ranar hutu ce ga dukkanin ɗalibai da malamai insha Allahu ta'ala. Da haka in aka ta yau, ba za a dawo ba sai ranar Asabar wannan, a sai ranar Lahadi, karatun marece kenan. Na'am, a ita tafi za a zo Juma'a, za a zo Lahadi, ba a zuwa Asabar. Amma wannan nike muku magana a yawa Islamiyya ta marece, ita yanzu idan aka tai ba za a zo ba ranar Asabar, sai ranar Lahadi insha Allahu ta'ala. Da haka ina fatan waɗanda ba su zo ba sai a sanar da su a wannan rana ta Asabar ba za a zo ba sai Allah ya kai mu ranar Lahadi. Da fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma muna addu'a ga malam da kuma wanda ya rako shi da sauran yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.